Alhamdulillah, kamar yadda ka sani cewa yanzu mun zo wannan gari na Makka, wanda gari ne mai tsarki, gari ne mai girman daraja, wadda kuma da a yi zama wanda yake mai ɗan tsawo gabanin fara aikin haji. Yau muna 24 ne ga wata na sama, wanda wannan na nuna maka kusan saura kusan sati 2 a fara ma aikin haji, tunda za a fara aikin haji ranar 8 ga watan Zulhijja. Wannan ya sa tun jiya muke ta tsare-tsaren yadda za mu karantar da su haƙuri da juna, tsafta, dagewa da ibada, da kuma in an samu dama mutum ya yawaita ɗawafi, saboda sallah da nafilfilu wani abu ne wanda za ka iya yin sa a ko'ina, amma ka ga ɗawafi shi babu inda za ka samu daman yin sa in ba nan ɗin ba. Dole sai ka zo garin Makka, domin a nan ne Ka'aba ike. Da haka mun kwaɗaitar da su wannan nacin ɗawafi ga wanda ya samu dama. Sannan hakan nan lura da ɗan zafi da ake yi, mun ankarar da su kar mutum ya zama mai yawan jele a hanya. Misali, mutum ya je sallan asuba ya dawo, in an kira azhar ya je can haram ya sallah ya sake dawowa, la'asar ma ya sake komawa ya je ya dawo. Wannan sai ya sa jikin mutum ya zama ya yi laushi ta yadda gabanin a fara aikin haji zai zama babu wani ƙarfi a jikinsa. Duka wannan tsare-tsaren mun ba su, mun kuma nuna musu hikimomi na yadda zai zama mutum zai tanadi ƙarfi a jikinsa, ta yadda duk lokacin da aka fara aikin haji to insha Allah zai yi cikin annashuwa, cikin nishaɗi, cikin ƙarfi da taimakon Allah. Sannan abin da ya shafi zamantakewa, akwai dattawa a cikinmu. Wayannan dattawan musulunci shi ya zo da kabbir kabbir, girmama na gaba. Mun nuna musu mahimmancin girmama su da kuma taimakekeniya. Duk inda wani dattijo ya gaza ga wani abu, kai wani lokaci ma ba sai ya gaza ba, duk abin da kaga zaka taimake shi, domin bakin nan da muke gani wani abu ne wanda yake mai sirri. Wallahi wani dattijon ya ce wani Allah ya albarka da dan Allah, wato mutum ya ringa ganin albarka kenan a rayuwarsa, imma ana nan garin Makka ko kuma bayan komawa gida dai ta ganin wannan albarka. Da haka mun nuna musu mahimmancin taimakekeniya, musamman kulawa da dattawan da suke tsakaninmu da ainihin karfafan su da abin nan taimaka musu, saboda musulunci shi ya zo da wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Wannan taimakekeniyan muhimmin abu ne, abu ne wanda yake da asali cikin karantarwar musulunci. Sannan da muka musu magana akan tsafta, abin da ke ba mu tsoro shine muna ganin alhazan wa'insu jihohi, wato idan sahu ya haɗa ka da alhaji sai ka ji wato kamar ka fita a sallah, saboda wa'in sun ɗauka uniform ɗin nan in an sa ba cirewa babu wankewa. To wanda ya sa muka ce kaga wannan abun da muke ganin sa a gidan wasu, to ya kamata mu tsare gida. Wannan ya sa muke karantar da alhazan, muke an karar da su cewa lallai mutum ya zama mai tsafta, saboda shi kansa wannan tsafta ai wani abu ne daga cikin cika-cikai na rayuwa na musulmi, tunda shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa wa thiyabaka fatahhir. Da haka muna karantar da su wannan ɓangare din na abin da ya shafi kyautata zamantakewa, ɓangaren tsafta, ɓangaren ainihin wato zamantakewa mai kyau tare da wato isar da kyawawan ɗabi'u. Sannan mun ja hankalinsu dangane da abin da ya shafi yawan yin addu'o'i. Addu'o'in nan tun daga wa ƙasanmu, dagewa da yin addu'a wa ƙasanmu, dagewa da yin addu'a a shugabanninmu, musamman ga wanda suka riski sallan Juma'a da ta gabata. Da damansu sun ji a kan mimbari liman bayan kammala kuɗubarsa haka yake zare sunan shugaba iya masa addu'a. A daidai irin wannan wadda mun sani mu a ɗabi'ar mu da mu'amalar mu ta gida, limamin da ya haka kamar ma wani abin zargi ne. To wannan duniya ce ta haɗu, amma za ka ga yana kiran shi shugaba, yana kiran ɗansa, abin nan yana kiran ɗansa, yana masa addu'a, yana kuma addu'a wa ƙasansa. Da haka wannan abin shi ma muna ƙara kira wasu alhazanmu dagewa da addu'a wa ƙasa. Idan mutum wato bai damu da ƙasansa ba ko yana Allah tsine wa ƙasa, to bai san menene wato ainihin kimar ƙasa da kuma darajar ƙasa a wurinsa ba. Domin duk wanda yake da kishin ƙasansa da fatan ta zama mai alkhairi, da fatan a kau da ɓarna, a tabbatar da wato ababe masu kyau, to lallai zai tsaya wajen dagewa da addu'o'i wa ƙasan, dagewa da addu'o'i wa shugabanni. Shugabanni idan suka yi kyau, al'umma za su ji daɗi, al'umma za su samu watayawa mai kyau cikin rayuwarsu. Kamar haka idan al'umma aka koma ana tsine a shugabanni kuma suka zama kamar hakan yadda suke fata, to ai azabar farko wanda za su fara ɗanɗana su ne su talakawa. Da haka wa'annan suna daga cikin kaɗan daga cikin wato ainihin nasihunmu da muka fara yi wasu alhazai Wato tun daga ma abin da ya shafi kuɗin, musamman wannan tun a mota muka soma shi, cewa duk wanda yake da kuɗi ko zai je yi canji, lura da cewa ba kowanmu ne isa ba mu'amala da irin waɗannan kuɗaɗe ne yanzu ba da ke hannunmu. Misali kamar dala da aka ba mutum daga gida, misali kamar riyal da muka zo muka riske ta anan. To lallai mutum ya zama wato cikin jagorori, ya ringa samun wanda zai ringa nusar da shi, saboda kar mutum ya je ya faɗa mummunan hannu ɗaya kenan, kuma kar mutum ya je ya yi cinikin abin da ba haka ba. Da duk wanda ya daɗe yana zuwa aikin haji ya sani, a yawancin shagunan fararen fatan nan idan ka je kawai duk abin da ka je siya ga kuɗin sa a liƙe. To yanzu wannan abubuwan sai shaguna ɗan kaɗan ne suke da wannan tsarin. Da haka kenan ciniki ake tsayawa a tafka da su sosai. To idan ka zo ka shiga kai shigar rashin sani, to kana iya afkawa zuwa ga wato ƙarar da kuɗinka a ɗan ƙaramin abu. Kuma ma abin da muke cewa a yi haƙuri da sayayyan nan zuwa bayan aikin haji, kar mutum ya kai ga wato ya jefa kansa cikin haɗarin da zai zo yana neman 'yan uwansa sun taimake shi da abin da zai ci.